Na'am, to kamar yanzu ya kasuwancin raguna yake tafiya a can?
A gaskiya alhamdulillah, kuma wani ba su saye yanzu. Sai an sako, an yi an sako.
Na'am, amma an sako idi wasu da dama sun fi zuwa su siya.
Yawancin su ba su kiwo. To abincin dabbobin ya riga ya daraja.
To amma kamar irin
Kuma su shari ga barayi kuma. Ake ya da ya da su.
To kamar yanzu idan kamar a irin wannan lokacin ya fi sauƙi ne a siye shi yanzu, ko kuma irin bayan sallan idan ka sako sallan ya ka siye shi ya fi samun sauƙi, samun sauƙi?
Yanzu mu za mu sayi yanzu.
Yanzu an fi samun sauƙi. Kuma wannan da nake insha Allah sai ya kenan. Insha Allah. Yau masu siyan raguna suna ganin kan wannan ragon na da shi naira da siya da sai da a kamar yanzu wannan da yake gani shi ga shi wannan ragon haka, kuma shi wannan zai iya kai nawa?
100,000.
Insha. Amma kamar irin yanzu wayannan raguna ga su nan na da su kuma ya tashi da dai a mana wasan suna da wasu kuma ba su sai su da ta ina ganin cewa da su kuma suna su ne wannan su ma suke tafiya kasuwancin nasu.
Dogon abu wani yana da babban ƙarfi ya ga ragunan wani kuma da ƙarfi gare shi da wani sai sun yake so.
Na su kamar yanzu irin wannan ba wai a samu su kamar a irin kasuwa kamar a irin
Ba mu inda aka
120,000.
Da wasu kamar wancan. Kamar wancan kuma ana an su 100,000.
Amma wancan ƙaramin
Eh, ana shi amma sauran kuma gari da gungun
To yanzu kasuwancin ragunan duk da cewa yanzu ina bikin sallan ba sun ce irin saura kwana 7 da ko 8 ba. Na'am, to kamar yanzu ya kasuwanci?
Yanzu mun ga gaskiya za ka fara kuɗin kiwo.
To jama'a, duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a Zaria Road, inda muka tattauna da masu sai da masu cinikin raguna, inda ya bayyana mana cewa mutane da dama sun fi son su sai raguna a lokacin bayan an sako sallan idi, domin kuwa guje wa barayi da siyan dusa ko kuma da sauran wasu abubuwa da suke tsoron ya faru da ragunan kafin su siye su. Suke bari cewa kwara su siya bayan an sako sallah domin gujewa siyan dusa ko gujewa barayi ko kuma kuɗin magunguna, duk da cewa kuwa ragunan a yanzu a irin saura kwana 7 sallah ya fi sauƙi bayan a ce irin an sako sallan idi ne. In zaka shiye shi, misali in zaka shiye shi ₦100,000 ne da sau ana saura kwana 7 sallah, zuwa bayan sallah ko zaka iya samun shi a kan ₦120,000 ne. Mun gode, ku kasance da tashar tamu mai suna Kunnen Kanawa.